Ina ya ce menene hukuncin bugun ƙasa, ramli, da kuma dubawa ma'aurata taurarinsu yayin aure? To, bugun ƙasa, a riƙa bincika abin da yake gaibu, binciken gaibu baya da kyau, haramun ne. Watan binciken abin da zai zo. Amma wasu sun dogara da hadisin Muslim ɗin nan, kana nabiyyun min al-anbiya utiya al-ulima al-khatta faman wafaqa khattuhu fadhak, suka ce a babu laifi, mutum zai iya, ilimi ne daga cikin ilmoma, kamar yadda ake da ilimin irin sanin yanayin motsawan iska ɗin nan, irin forecast ɗin nan da sauransu, shi ma wannan ɗaya ne daga cikin irin wannan ilmoma. Amma a gaskiya ilimi ne wanda yake baya da wani amfani, a nisantan shi ya fi aikata shi, musamman idan muka tuna cewa wanda zai buga ƙasar nan iyaka ya ce maka ga abin da za a yi, amma ba zai iya canza wannan abin da za a yi ba, ba zai iya canza shi idan abin ba daɗi ya mai da shi mai daɗi ba. Saboda haka kaga wannan binciken shi kanshi Allah ya akwai wasu abubuwa da muna ganin su kamar cuta, amma alkhairai ne masu girma gare mu. Ɓoye mana gaibu yana cikin waɗannan irin waɗannan alkhairan. Ka ƙaddara yanzu duk abin da yake ɓoye na sirrin abokinka da ɗan uwanka da iyalinka yana bayyana gare ka. Ka ƙaddara mutum nawa za a yi abuta da su, aure nawa ne zai tabbata. Ka ƙaddara duk abin da yake ɓoye na abin da zai zo a gaba yana bayyana gare ka, mutum nawa ne za su tashi su yi aiki. Ya san cewan ko ya yi aikin nan ko bai yi ba, shi babban attajiri ne, ko ya je makarantar nan ko bai je ba, zai zama babban attajiri, ko zai zama abu kaza, ko zai yi karatun nan ya gama ya ta wahala bai sami aiki da shi ba, ko kaza, abubuwa irin wannan. Kaga abu da yawa da ɗan adam yake yi ba zai yi ba, ko ya san cewa kila gobe ko baɗi zai bar duniya misali. Kaga abu da yawa na himma na ƙoƙari da ɗan adam yake yi. So Allah subhanahu wataala ya ɓoye mashi wannan gaibu ɗin don ya bashi daman ya tashi ya nema wajen Allah subhanahu wataala. Da za a bayyana masa komai da komai, da zai zama dalilin da abubuwa da yawa da ɗan adam yake yi, wanda yake kuma shine yake imaran ƙasa ɗin, shi yake gina rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa ɗin, watan ina nufin halittan Allah a bayan ƙasa ɗin, da abubuwa da yawa. Yanzu wannan masu ba da rashawan nan dan a zaɓe su, masu rabon wannan dubban dalolin, da sun san wane ne zai zama shugaban ƙasa, da wanda zai wannan wahalar? Kaga ba wanda zai wannan wahalar. Shikenan kawai sai ya ga to ai wannan ba zai ɓata lokacinsa ba. To saboda haka akwai abubuwa da yawa Allah yana ɓoye su don hikimomi.